أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Insha Allahu za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
Allahu akbar.
Na kula kaka shikenan. Allah ya aiko malamai su zo su yi tunatarwa. Su zo su musu gargaɗi abin da suke ba daidai ba su gyara, sun ki. Allah zai kawo wasu bayan sa su yi. Da kun ce Allah ɗaya, kun tsaya kun yadda, Allah ne zai bi kadinku. Amma ga nan wata mai alfarma ya zo, ba a yin azumin. Wasu an hana su, wanda aka hana su suna da hujja ai. Wanda ya fita a bayan gidansa ya ga soja ko ɗan sanda an kewaye, yana da hujja. Kai kuma me ka gani a bayan gidanka banda tsoro? Ka fito ka fara wa'azin, in an kama ka da hujja. Mun je gidan bursuna nan za mu buɗe fili mu ce malam wane buɗe karatu, buɗe buɗe, dama hirye muke yi, mun sai da ran a kurin muna zaune ga annabin Allah nan da giwa yake da zakuna sun tsaya masa, bare mu da muke fadar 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 manzon Allah.
Insha Allah.
Kuna gaban annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sanan ku daure, ku daure zuciyarku, ku ba Allah. Yanzu a wannan waƙiya ba wani komai kuka gani ba, karatu da Allah ya ce a yi ma a daina. Allah ga ta malam, shekaran ka 40 kana wa'azi, kana yi kana yi, ƙarfin ka ya kare, bana kuma ka ki ba gwara ka mutu ba ka je lahira da hujja. Yi mana ka ce malam zo a ja a ja karatu, an zo an ɗauke ka ce mu je, alhamdulillah.
Insha Allah.
In kun je ku tsitsinka ni, kar ku bar ni da rai, haka za ka ce ku tsitsinka ni. Dama mun gaji da duniyan, so muke mu je da hujja.
Zahiri.
Amma ka tsufa malam, mutanen gari gari suna zuwa karatu, bana kuma an zo da kanka kana cewa ai bana babu, Allah ne ya ce babu. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Sai jama'a sun zo karatu, yaya? Sai a ce ai ba karatu, babu, ai an hana. In ka ce an hana, ka tambaya Allah ne, zai ce a'a. Hana wannan ma fa gaibu ne fa. Yau mai ba masarakunan ba su hana ba, kurin a lahira za ku yi ga wuta. A to an zo an same ka ne an hana ɗin, gaskiya ne ma tukun. Wa ya hana? Wanda ya hana kai ba za ka je gurinsa ba ne? Bulaman ya je gun hakimi, hakimin a gun waye je? Karatun da za mu yi na Allah, kai ka hana ko su suka hana? Za ka ce in kai ka hana, kai za mu fara wa yasin, in su suka hana, su za mu fara wa yasin. Wa ya hana? Mun ji ta inda aka fara. Ku ba da kai ɗaya da addu'a, sai ka ji bulama kai ka hana, in ya ce ni ne, ka ce to da kyau, bari mu fara ta kanka, in mun gama da kai za mu je gaba mu ji wa ya hana. Kwa zauna ba addu'a? Ba addu'a ba ne. Wa idulahum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Turhibuna. To kaji haka ake yi. Sai ka gani ku nemi makami ku riƙe, kamar yadda jiya muka fara fito muku da wasu makaman. Munafiki ko makiyin Allah ya hana ka karatu kana malami, ai sai ka kai kuka gurin Rabbul Izzati. Kai da kake fadan Allah, ba sai ka yi sauri ka ga ya sarki ba, shi baya fadan ai. Makiyin baya fadan kai kuma malami me ake cewa malami ba fadan Allah, to kana fada ai, ka fi saurin kai ƙara ai. Sai ka kai ƙara, abin ya zama izina. To ga dai annabin Allah, wanda bai gane bai gane. Annabin Allah ya ji ya tsaya gaban wannan sarki, yana daka masa tsawa malam. Ajabahul wahshu, dabbobin daji suka amsa, wasu bawu da zakuna suka ce abnik wala takaf. Annabin Allah iyar ka daina tsoro, ka daina tsoro. Aizar da aiki aka ce annabin Allah ka daina tsoro. Allah mun gode ma, muna bayan su mu ma, alfarman annabi Muhammadu Da aka gaya masa haka, famta la'ad qulubun nasu kofan da ba sai zuciyar mutane ta cika da tsoro ba, zakuna ne suna iya da aiki annabin Allah ka daina tsoro.
sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk zuciyar mutanen sai ta cika da tsoro. Faqama ilaihi rajulan minhum, daga cikin wannan kafirawa malam sai wani mutum ya tashi. Lokacin da ga ikon Allah, ga zakuna sun tsaya bayan annabin Allah, annabi Hudu. Sai ya tsaya daga cikin ya tsaya wa kala ya ce, ya Hudu, sif lana ilahaka, inda su fita mana ubangijin nan naka. Fa wasaba azamatullahi, sai ya zubbata musu girman Allah, laisa kamislihi shay'un. Yace ubangiji na bai kama da komai ba, komai ko bai kama da shi ba. Wa kana allazi sa'alahu, wannan wanda ya tambayi annabi Hudu ya siffata masa ubangijinsa sunansa Amru dan Lahayyu. Amru bin Lahayyu sunansa kenan. Malamai sun faɗa haka, bin Huli kai, Amru bin Huli. Falamma faraga min kalami, yayin da ya gama magana, qala lahul malik, sai sarkin ya ce, ya Hudu, a ta zanna anna ilahika yaqdiru alaina, yanzu kana tsammanin ubangijin naka yana da iko akan mu? In ji sarkin ya faɗa haka. Wa hadhihi kasratu jumu'ina, ya ce kalli yawan jama'an mu fa, kalli yawan mu, kalli yadda muke, kuma ka kalli yawan jama'an mu. Wahidatu quwwatina, ya nuna masa dantse, ya ce kalli ƙarfin mu fa. Qala ta'ala, to sai Allah ya magana a Fussilat aya ta 15, ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منه قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Awalam yarau, ba kwa gani, anna Allah allazi ba kwa ga sarkin da ya halice su, allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan, ai Allah da ya halitta shi ne mai tsananin ƙarfi ai. Fa awwala man amana bi Hud, farkon wanda ya fara imani da annabi Hudu, rajulan mutum ne min qaumihi, daga mutanensa, yuqalu lahu, sunansa Junadata bin Asammi. Shi ma kai ya ce wannan lamarin gaskiya ne, sai imani da annabi Hudu. Wa arba'una, annabi Hudu ya samu mutum 40 min bani ammihi, daga danginsa, ƴaƴan kawunnansa. Summa in sarafa ila manzilihi, da ya buga ranar yaƙin farko ya ci yaki da mutum 41. Annabi Hudu ya dawo gida, a danginsa mutum 40 suka bi, wanda ba danginsa mutum ɗaya bi, ya dawo da mutum 41. A ranar Idi haka aka buga. Fa wani man amana, wayannan su suka fara ba da gaskiya. Falan ma kana min algadi, yayin da wahe garin gobe ya zo, a qabala Junada. Junada ɗin nan sai zo gurin annabi Hudu wa banu ammihi, da 'ya'yan amman nasa su 41. Hata waqafu ala jama'atin min sadati qaumi, wahe gari da mutum 41 da annabi Hudu aka je aka tsaya gaban sarki. Tunda kaga Junada ta yi kadai ne, 40 'ya'yan ammansa ne, da annabi Hudu mutum 42 aka je aka tsaya. Faqala, ya ce ya qaumi, la tamna'akum miraratul haqi an taqbiluhu, ya ce jama'a, kar ku bar ɗaci na gaskiya, dan gaskiya yana da ɗaci ba, kar ku ki karɓan sa fa. Kar dan ɗacin gaskiya ya sa ku ki karɓan gaskiya, ɗacin nasa ya sa ku karɓe shi. Wa halawatul badili, kun ga zaƙin ƙarya, an ta kar zaƙin ƙarya ya sa ku riƙe ƙarya, duk da zaƙin nasa ku ƙyale shi. Wa hadha ibnu ammikum, Junada ne yake wannan magana, ya ce kun ga wannan dan amminku ne fa, annabi Hudu. Dan amminku ne Hudu. Kada arabtan sadaka, kuma kowa ya san gaskiyarsa. Wa qad atakum min indillahi rasulan, ya ce ya zo muku a gurin Allah yana matsayin manzo, wa wa'izan, yana muku wa'azi. Fataqulla, jama'a ku ji tsoron Allah fa, wadihu, ku ba annabi Hudu. Wa hazarahum, daga nan mutanen suka tsawatar da shi, dan me yasa Junar da za ka gaya mana haka? Fa hasabu, aka dinga jifansa, wa shatamuhu, suka dinga zagin sa. Faraja ila Hudu, da aka gaya masa haka, shi kadai ya zo ya gaya masa haka, aka dake yi, aka jefe yi, sai da gurin annabi Hudu. Falamma kana min al-gadi, wahe garin gobe, karaja Hudu, tunda an jefi Junada, to annabi Hudu sai ya fito. Fa waqafa alaihim, da kansa annabi Hudu ya tsaya gaban su. Wa qala, ya ce ya qaumi, la tabdilu ni'matallahi kufra.
Ku daina canza ni'iman Allah fa da kafirci fa. Dan duk lokacin da Allah ya ma ni'ima ka canja da kafirci, za ka gamu da azaba. Laqad kana li saba'in fi masakinihim aya. Ko barci kake ji? An ga aya kana wani tunani. Laqad kana li saba'in.
جنتان عن يمين وشمال.
Na'am.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له. بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Fa'araru suka kawai bajire wa ni'iman. Fa arsalna alaihim sailal arim. Sai aka fasa musu dam ɗin Bilkisu ya zo ya cinye su gaba kaɗan.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل.
Haka waye gari da suna da ni'ima daga Siriya zuwa Madina, in kana tafiya da zuwa Makka, da abin zai baka mamaki lokacin da suke bin Allah daga Yaman zuwa Makka a ƙafa ake tafiya. Idan kana bin sharan kan titi duk dibino ne, dibino sun yi aya ba a riƙe guzuri fa ake tafiya Makka. Kana tafiya idan kai tafiyan kilomita 2 za ga ga korama ya fice, ga korama ya fice. In kana tafiya kan hanya a Yaman ba sauro, a Yaman ba guda, babu kwarkwata. In kana so ka je Yaman, inda kwarkwata a jikinka ka kama shi, kar ka bari. Kana zuwa Yaman in dai ka je, in dai ka ga kasan za ga shi kadai ya mutu. Ko da kwarkwatan kai ga ƙasar shi kadai zai mutu. Kuma in ka riƙe kuda ka tafi da shi Yaman, kana barinsa zai mutu, ba zai rayu ba. A rairayin ƙasan in ka zauna a Yaman ka samu rairaye ka kwanta, to a rairayin kana kwance za ka yi wata riganka baya dauda, su ba dauda. In ka tashi za ka je maka da iyalanka kurin za ka yi sallama. A Yaman ana tafiya maka ba cewa wai wane sai ya hirya, ba maganar shiri. Ko kuwa musun ne a gidanka kurin sai ku ce ku zo mu tafi maka, ba abin da za ku ɗauka. Rigan ku yau ba zai datti ba har ku je maka rigan yana nan kal ba dauda yi. In kuna tafiya kuna tafiya, in kana jin yunwa ga dibino akan titi, in ka ɗauka ka ci ka ci nan ga ƙorama sai ka yi haruwa kuma sai ka yi gaba da haka har sai ka je maka. Haka ake musu. To amma da suka saba wa Allah sai aka turo dam ɗin Bilkisu, ta zo ta cinye wannan magaryan da komai, sai ɗan magarya kaɗan wani abu duk hima ya yi tsami, to ya kai gaba kaɗan.
جنتان عن يمين وشمال. كلوا من رزق ربكم واشكروا له. بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم. وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا.
فهل يجازي
وهل يجازي إلا الكفور.
Allah ya zalika jazainahum bima kafaru, kafircin ku ne yasa muka saka muku da wannan. Fa hal yujazi illa al-kafur. Duk mutumin da yake Allah ya ce zai yi zalunci, to albarka sai an ɗauke. Nan gaba kuma sai dai ai ta haƙuri, ku noma abu ku samu albarka babu, sai sarakuna sun tuba sun ba Allah. Duk lokacin da sarki ya niyya zai yi zalunci, albarka ɗauke shi yake, ɗauke yake, ɗauke yake. Ku yi abu yayi albarka, ko wani kankanan ku ku noma ya albarka, ko albasan ku duk babu. Sai ka rasa inda kuɗin ya shiga. Me dalili? Sarki yayi niyan zalunci, haka abin yake. Dan an samu tarihi zamanin Umar bin Abdul Aziz, wani saniya ne guda ɗaya idan an tatsa a jikinsa nonon saniya 30 ake samu. 30. To yi ne har labarin ya kai ga Umar bin Abdul Aziz, ya ce ga abin mamaki, wani saniya guda ɗaya a jikinsa ana samun nonon saniya 30. To yi ne ya je ya gani da kansa, da ya niyya ya je so yake saniya ta zama tasa. To yi ne da ya je a gidan saniyan ya kwana. Waye gari matar da za ta tatsa nonon saniya ɗaya ta samu a jikin. To yi ne Umar ɗin kuma ya zo a matsayin bako ba san shi ba, sai ce wance da an ba da labarin saniya nan ana tatsan nonon saniya 30, yaya ya zama ɗaya? Ya ce ito muna ganin duk inda aka yi sarkinmu ya yi niyan zalunci, shi kuma yi ne sarkin dama so yake kama saniyan ya zama nasa. Ya ce duk inda aka yi sarkinmu ya yi niyan zalunci, dama sarki ya yi niyan zalunci albarka ɗauke shi ake. Ya ce ai ba wani ba ne, ni ne sarkin, wallahi dama buri na na karɓa a matsayin nawa, Allah na tuba. Daga nan kuma aka fara tatsan nonon shaniya 30 ɗin.
To sarakuna sun yi niyan zalunci, ina albarka? Ina albarka? Dama su yake gani su ne ƙahin duniyan. Sun ba da niyan zalunci, albarka ɗaukewa yake. To a hankalin saƙo ya je musu suka tuba, suka bar mutane suna watayawa suna yawo, mutane suka fara sallan idin su na juma'a, yi kenan albarkan sai ya dawo. Amma yanzu duk abin da za ka siyar, in ka siyar ba kuɗin, in ma ka siya ba albarka. Sarakuna sun yi niyan zalunci, ga abin da zai biyo baya. To su ne wayancan Allah ya ce ba halu ijazi illa al-kawar. Kuma Allah baya halakar da mutane sai manya manyan garin sun kyala. Wa ma kunna muhlikal qura illa rabbuka
وما كان وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Isra'i ne ko ma kana rabbuka muhlikal bi zulmi illa wa ahliha.
إلا وأهلها ظالمون.
To ka gani Ubangiji bai zo zai halakar da alƙarya ba sai mutanen manya manyan garin sun ƙi Allah. Yanzu manya manya da gwamnoni da wanda suke sama da su suka ƙi Allah, shi kenan Allah sai aiko da Nigeria bala'i, ba fata muke ba. Amma dan ƙananan Allah ba zai yi ba sai manyan sun ƙi Allah. Sai sun ƙi Allah, ban sani ba ne, da sun sani ba za su yi haka ba. Akwai abin da muke gane musu ne ba sa gani. Ba sa gani. A ƙasar ce akwai rigima kala kala. Tsakaninmu da Kamaru ma akwai rigima. Tsakaninmu da Chad ma da rigima. To ga sauran mutane ga rigiman cikin gida. In sun biya irin wannan ɗin shine zai jawo rigiman da za a ce za a raba ƙasa, kuma sannan a ce maza malamai ku dage da addu'a. Lokacin ta ƙure. Mu da ƙasar mu cike yake da rigima ta ko'ina, Faransa ta sa mana ido, Amerika ta sa ido, su ma mutanen kudu sun ce sai an raba ƙasar. Muna ta addu'a da ya zauna lafiya, kuma aka fara zalunci. Masu addu'ar da za su yi ma an hana su sallah, kar su yi sallan juma'a. Masu karatun allo ma an ce su dawo gida kar su yi. Kuma nan gaban rigima ya zo Nijeriya ma a nemi malamai na ce ku roƙi Allah. Ai da kunya, kunya ba malamai haƙƙinsu ba. Nan gaba kuma a ce da malam wani a roƙa mana Allah ne? Yi mana, ai su ba sani ba, ba mu ne abin tausayi ba, su sarakunan ba su ne abin tausayi fa. Abin da ya sauko ku gari da duniya da kun sani, wallahi wallahi da dole su ɗaure wa malaman Nijeriya gindi domin ƙasar ta yi daraja. Amma duk lokacin da kuka karya darajar malamanku, malamanku ya ba su da daraja, to yauhe ne ku za ku yi daraja? Ba ka gani? Ai hakan ya faru aiko. Tarihi yana maimaita kansa. Zamanin babban sarki da aka yi sunansa Haruna Rashid. A lokacin nan ya ce da Imamu Maliku, Imamu Darul Hijiri, ya ce da Allah ya ɗau Muwaɗɗa ya zo gabansa, ya karanta masa Muwaɗɗa a fadarsa. Imamu Maliku da ya tayi zai je gurinsa, da ya je bai je da Muwaɗɗan ba, ya je empty. Ya kai da na ce a kamun Muwaɗɗa ka karanta mun? Ya ce a'a, wannan ilimin da ka gani gadon kakanka ne Annabi Muhammadu. Idan aka zo da ilimi nan a karanta ma karatu a nan, in ka karya darajar ilimi ba Allah zai fara karya ka. Kar ka zama kai ne sanadin karya gadon annabi. Kai kana jin albarkacin annabi, to wannan abin da muka riƙe gadon kakanka ne. Idan ka fara karya darajar ilimi fa kai Allah zai fara karyawa. Al-ilmu yu'la la yu'la alaihi. Aka ce ilimi yake da daraja, ba abin da ya ɗaukaka fiye da ilimin. Haruna Rashid ya yarda da haka. Imam Maliku ya zo, bayan ya zo da ya ta ya zo gun Imam Malik zai yi karatu akan kujeran zinari, ya zana ce sauka yadda kowa zai zauna, sai da ya tawari ya nemi ilimin, shine ya tabbata da darajarsa. To ku kuma Allah ya baku mulki, kuna so ku karya darajar malamai, darajar ku ce fa za ta karye. In dai kun zubar musu da tasu, taku za ta zama fiye da tasu. Nan gaba kuma za ku nema a muku addu'a ku rasa. Allah ya sa malaman kuma irinmu ne masu ƙoƙari. A to kai da aka walakanta ka kai addu'a nan gaba. Mutum ya zo ya ce ga masifa a ƙasa, kwa yi addu'a. Ai gwada saurara mai aukuwa ta auku. A to wa za ka yi addu'a? Tunda ana raba musu asiri ban sani ba, a Nijeriya muke addu'a ƙasar ta zauna lafiya. Ana yi mu ga kan ƙasa ya haɗu a zauna lafiya, ku kuma kuna so ku cuce mu, kuna so ku sa mutane a cikin bala'i, ana muku addu'a ku zauna lafiya.
Nan gaba idan fasifa ta tunkaro wata ƙasa ta nufi Nijeriya da bala'i, nan gaba kuma 'yan Nijeriya sa yi addu'a. Su da suka fara karya darajar malamai, kana ɗan almajiri, babanka ɗan ɗariƙan Tijjaniya, duk gwamnonin nan manya-manya, duk wanda ka gani iyayensa ɗan ɗariƙa ne. Babanka tun da ka waye gari ubanka yake cewa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allah, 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 Allah. I, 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 Allah, Allah. Daga murya baba. I, Allah, I, Allah, Allah, I, I. Wane mutum? Allah, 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 I, Allah, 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 Allah. Duk wanda yake ƙasan nan, in dai a Nijeriya kake, to iyayenka malaman ɗariƙa ne. Yau ka manta, tuna baya shine roƙo. Malaman nan sun yi alkhairi a ƙasar nan, yau a ce su ba kowa ba. Shehu Ibrahim ya kawo ɗariƙan Tijaniya, su Shehu Mudi Salga, su Shehu Atiku, su Shehu Mijin Yawa, su Shehu Ali Harazimi, ba dare ba rana suna wa Nijeriya addu'a. Ƙasa ta zauna lafiya. Can gabar irin su Almiskin Albarnawi, irin su Ainoma Muhammadu Ainoma Ibn Muhammadu Aisami, irin su Shehu Abul Fatahi Maiduguri, su Shehu Ibrahim Sale, duk wayannan bayin Allah suna addu'a su ga ƙasa ya zauna lafiya. Ku yau ku ce kar a yi addu'a a ƙasanmu, wace irin masifa ce? Masifar da ta hana addu'a ai ta fi masifar masifa. Masifa ta zuwa, roƙi Allah mana. Ku mayarwa da malamai darajarsu mana, su koma su karanta Ƙur'ani. Malam wani a tsangayanka zauna ka yi karatun Ƙur'ani, ka girmama shi, in baka bayi albahi ba ma ka ƙyale shi. In zan samu ne a ɗan yanka musu wani abu, a kai musu hadiya, ai ta karanta Ƙur'ani ku samu ku zauna lafiya. Amma Allah ya ba ku mulki, kun zama gwamnoni, tukuicin da za ku yi wa Allah kar a karanta littafinsa. Mun yi muku addu'a, an yi wa ƙasa addu'a, yau Allah ya mai da ku wane. Mutum miliyan 5 suna ƙarƙashin ku, miliyan 10, yanzu tukuicin mulkin da Allah ya baku shine kar a karanta karatun allo, shine godiyarku ga Allah. Tukuicin da Allah ya muku kar a karanta Qur'ani, tukuicin da Allah ya muku kar a yi sallan Juma'a, tukuicin da Allah ya baku mulki kar a yi sallan Idi, tukuicin da Allah ya baku kar a yi asham. A nan ba gyara jama'a, babu gyara. A Nijeriya ba ƙasan kafirai ba, ƙasan musulmi, muna arewa, ƙasan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo mujaddadi, ƙasan Shehu Umaru Futi mujaddadi, ya jaddada addini, Kanemi, Barnawi, garin su Shehu Ibnu Abubakar Garbi, Shehu Ibnu Abubakar Garbai, Shehun Borno, wanda in ya ja carbinsa baya fita, kullum addu'a, a tara mutane, a ci abinci, a kira malamai, a kyautata. Yau malamai haka muka zama, ana talla mu ba a saya, kasuwan mu ta faɗi, kasuwan wanda ba kowa ba ne ya tayi hike ne, yanzu kasuwan malami ya zube, ba za a karanta Qur'ani a Maiduguri ba, ba za a yi addu'a ba. Haka a Nigeria kuna gan kun mana haka, ku za ku zauna lafiya? Allah zai yarda da wannan?
Ba zai yadda ba. In tarra fa inna Allah la yarda 'anil qawmil fasiqin.
فإن ترضى فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
To wannan lamari fa akwai gyara fa. Akwai gyara, ku tuba. Ku tuba, mu da ku ku zo mu bauta ma Allah. Eh, in kun tuba kun ce ba daidai ba, kun tuba, sai mu gaya wa Allah, sai a yabe muku. Amma ka tafi a haka fa, Nigeria fa zai zama suna. Zai zama suna. Zai zama suna, suna muna musulmi zai zama. Nan gaba ko ba wani barazana da za ku yi wa arne. Babu, in an taɓa ƙasanku, an ce za a kawo Nijeriya hari, ba barazana yi. Dama malaman ne barazanan. Mu Nijeriya ba ka ji Amerika tana cewa, Ingila tana cewa, anya Allah ma ba a Nijeriya yake ba. Malamai suna addu'a, Allah ma anya ba a Nijeriya yake ba. An yi niyya raba ƙasanmu, an yi, an yi ya gagara, sharri daban-daban ya fi 70 ya gagara, amma yanzu an bi layin da za a raba ƙasar, tunda an ce malamai kar su karanta Ƙur'ani, kar su yi addu'a. Nan gaba kun ga arnawa ba wani barazana da za ku muku, malaman ƙasanku ne barazananku, da kanku kun karya darajar malamanku, nan gaba me za ku faɗa? Na yaro kyau yake. To, in mun ce na yaro kyau yake, akwai abin dubawa, wasu gwamnonin ba yaran ba ne. Eh, ba yaran ba ne. Ko sai dai mu canja wannan tsarin mu ce ba a mugun sarki. To sai dai mu da haka, dan shugaban ƙasar namu dattijo ne. Fadawan ne ba su ba da kyakkyawan shawara ba, aka shiga wannan layin. To Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su.
Amin.
Mu ci gaba.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
To muna kan annabi Hudu. Ya ce ku daina bari ba zaƙin ƙarya ya sa ku riƙe ƙarya, duk zaƙinsa ku ƙyale hin ji annabi Hudu. Wa hadha ibn ammukum, ya ce ga ɗan ammuku Hudu, kada arabtum sadiqahu wa kada atakum min indillahi rasulan wa wa'izan fattaqullaha wa adihu wa hadaru ba aka dinga jifansa. Ya koma gurin annabi Hudu, waye garin gobe annabi Hudu ya zo, karaja Hudu fa wa qaba alaihim wa qala ya qaumi la tabdilu ni'matallahi kubran. Yace kada ku canja niman Allah da kafirci. Wa kaza izuhum, ya riƙe yana musu wa'azi, fa kazzabu, sai suka karyata shi. Wa wajhu bil baqai, aka fuskanto aka nafohi da bil qabahi da abin ki. Fa baqa ala zalika, annabi Hudu ya zauna akan haka daharan dawilan, zamani mai tsawo, yuladibuhum, yana shawo kansu, yana tausasa musu. Wa hum ala kubri, ma suna kan kafircinsu, wa utuwihim, da dagawansu. Fa aqama Allahu arhama nisaihim, sai Allah ya kame mahaifan matayen adawa suka daina haihuwa. Falam ta'mal imra'atan minhu, babu wata mace ɗaya da ta ɗau ciki. Fashagu zalika ila maliki, sai aka kai ƙara zuwa ga sarki. Fa amarahum an yakriju asnamahum, sai sarkin ya ce yanzu abin da za a fito da gumaka. Suka ce ran sarki ya daɗe, matan mu fa sun daina haihuwa. Ya ce a fito da gumaka. Maga yadda za a yi, maga yadda za a yi. Wa qarrabul qarrabina ilaiha, ya ce a kusanto da matayen kusa da su. Fa fa'alu zalika, sai aka kusanto da su. Bayan an fito da gumakan an tsayar. Fa atahu Hudu, annabi Hudu ya zo musu. Wa qala, ya ce ya qaumi, ala tafzauna ila allazi khalaqahu. Da aka fito da gumakan aka ji alqarrabina, ina masu ibada, su zo ku zubi a gaban gunki ku yi ta addu'a. Mata sun ki haihuwa, sun fada suna addu'a, sai ga annabi Hudu ya fito. Yana hudowa, yana hutowa, annabi Hudu ya ce ya qaumi, ala tabzauna ila Allah, yanzu haye jama'a ba za ku razana ku komo zuwa ga sarki Allah ba, allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wa dakum hadhihi ni'imati, wanda ya baku wannan ni'ima, wal quwwati, da ƙarfi, fa innahu mujibakum, shine fa mai amsa muku idza sa'altumuhu, yayin da kuka roƙe shi, wa yazidukum mulkan ila mulkikum, zai ƙara muku mulki akan mulkinku, Wa quwwata ila quwwatikum, zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Wa huwa an yaqulu ma'i, ya ce ku zo ku faɗa tare da ni, ku ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa inni hudu abduhu wa rasuluhu. Wa in lam tafalu zalika, idan dai ba ku aikata haka ba, rarraba kuma Allahu bizulli wa niqima, Allah zai sanya muku kaskanci da hukuba. Wa habbat alaikum riyal aqim, Allah zai tara muku da iska bakarara, hatta tazra'akum, ta sheke ku, fi diyarikum, a gidaddajinku, hashiman, ku zama karmami. Falamma sami'u zalika, yayin da suka ji wannan a gaban annabi Hudu, rarrabu, aka dinga dukan annabi Hudu, hatta salar damu ala, har jini ya dinga kwaranya a fuskansa. Wa huwa yaqulu, amma duk da haka annabi Hudu yana ce ilahi qad balagtu wa anzartu, Ubangiji na iyar da aike kuma na musu gargaɗi. Wa qabala ila Hudu, sai gabato zuwa ga annabi Hudu ba da insirafi rajulun min qaumihi, bayan wani mutum ya juyo daga mutanensa. Annabi Hudu bayan ya zo gida, wani mutum ya zo gunsa, yurahu, wanda aka fi saninsa da Marsadi bin Adi, Marsadi dan Adi, ya zo gurin annabi Hudu. Wa qala, ya ce ya Hudu, ya annabin Allah, inni qad jitu bi amrin. Shi Marsadi dan Adi ya ce annabin Allah, ni na zo ne cikin wani lamari da ya dame ni. Fa in akbartani bihi, idan ka bani labari da abin da na zo da shi a zuciyana, fa anta rasulullahi, ya ce na yi imani kai manzon Allah ne. Qala lahu Hudu, sai annabi Hudu ya ce ya Marsadi, kunta labariyatu na'iman, ya ce jiya kana barci, jiya da dare kana barci ma zaujatika, tare da matanka kuna kwance. Fa waqatuwa, da ka taye daga barci jiya ka nemi iyalanka. Fa qala lak, sai matarka ta gaya ma, a ta zannu anni kada hamal, kana tsammanin zan ɗau ciki ne yasa ka neme ni? Matar abin da ta gaya masa, saboda matan sun daina ɗaukan ciki. Fa qultu laha, sai ka ce da ita inni sa'iru gadan ila Hudun, gobe zan je in tambaya annabi Hudu na ji kin ɗau cikin ko baki ɗauka ba. Fa ina akbarani bi hadha kalam, in ya bani labari da wannan zancen da muka yi ni da ke, amantu bihi, zan ba da gaskiya da shi, shine abin da jiya kai hirya ka zo yanzu shine ya gaya masa. Fa qala Marsadi, sai wannan mutum mai suna Marsadi sai ya ce ashhadu annaka rasulullahi haqqun, ya ce haƙiƙa na shaida kai manzon Allah ne na gaskiya. Walakin akbarani hal hamalta, to ba na labarin matar ta da jiya maka kwanta ta yi ciki ne? Kala ya ce na'am, hamalta bi waladaini, ai matar ka jiya ta ɗau cikin mazaje guda biyu, Tagwaye zakaraini, kuma mazaje ne, ya kuna ni fi ummati, kuma sun taso in an haife su, su suna daga cikin al'umma na, za su ba da gaskiya da ni.
Allahu akbar.
Saya karejani min baɗani ha, kuma da sannu ‘ya'yan za su sauka a cikinta, salimaini lafiyayyu, muminaini muminai. Wasa talili laka ahira baɗanin, bayan wannan yaran guda biyu, nan gaba kuma za ta sake ɗaukan ciki ciki guda 10. Bayan wannan haihuwar, to nan gaba ma akwai haihuwa 10 za ta yi, daban-daban daban, sau 10 za ta haihu bayan wannan ma. Ahira abdanin biyu kulli baɗanin zakaraini, kuma kowane haihuwa ‘ya'ya maza biyu. Eh, yanzu ‘ya'ya 24, 22 za ta haifa masa. In wannan ɗin na jiyan ta ɗau ciki, in ta haihu tagwaye biyu ne, to bayan nan kuma ta yaye za ta haifi tagwaye biyu, in ta yaye za ta haifi tagwaye biyu, in ta yaye za ta haifi tagwaye biyu, in ta yaye za ta haifi tagwaye biyu biyu har zuwa ga 10. Nan gaba ma 10, biyu biyu sau 10 za ka samu. Wannan in ya gamu biyu, yanzu kana da ‘ya'ya maza 24, ashirin da nawa biyu. Jiya ya kwanta da matarsa aka bayan labarin yana da yara maza 22. Annabin Allah, in mutum malami ne ya kiyaye kai. In ka faɗi wannan wali, in ya faɗi wannan biyun ya isa. Yi annabin Allah ya ce nan gaba biyu, nan gaba biyu, nan gaba biyu, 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 biyu.
Maza, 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 za a haife su lafiya, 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 za su rayu, za su rayu, za su rayu, mumunai, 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 salahai, salahai, salahai. Annabin Allah ya bayi wannan labari, ya ce ga abin da za a yi masa. Daga nan Marsadin nan ya ji daɗi. Summa yin sarrafa Marsadi ila imra'ati, Marsadi ya koma gun matarsa, wa akbar ya bata labari, fa amara, ita ma ta imani da annabi Hudu. Wa kana Marsadi yaktumu imanahu, amma yi Marsadin yana ɓoye imaninsa. Wa ya jalisu qaumahu, yana zaune da mutanensa. Fa idza sami'tum yadhkuruna Hudan bisu'in, idan yaji mutanen suna kama sunan annabi Hudu da mummunan abu, ya kula ya ce mahalan ya bani ammi, ya ce ku yi jinkiri mana ya ku ayan amina, fa innahu ka ahadikum wa ibn ammikum. Yace haba jama'a, ku daina gaya masa haka mana, ai ma annabi Hudu ai da mu da shi ai duk ɗaya ne. Yi mana mutumin cikin mu dan ammun mu ma dinga sukansa, sai mu haka sai hana wannan mummunan maganar da ake a kansa. Qala summa ita ma'ufi mutanazzahu lahum, sai suka taru a inda suka yi ado, wa malakihim da sarkinsu, wa nasabu asnamahum, suka gama gumakansu suka kafa su. Fa aqbala Hudu, sai annabi Hudu ya zo musu alaihi salam, ya ce ya qaumi ibudullah fa inna hadhihi al-asnamu la tarurru wa la tanfa'u. Wannan gumakan fa ba sa amfani, ba sa cutarwa, wala tubsiru wala tusma'u. Fa qala ruwasa min qaumi, sai manyan manyan mutanen suka faɗa mutanen su suka ce inna lanaraka fi safahatin.
إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Uballighukum.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin.
وأنا لكم ناصح أمين.
Awajibtum.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Wa dhkuru.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطا.
To annabi Hudu zai fara karanta musu wannan. Yace musu jama'a ku bauta wa Allah fa. Sai mutanen suka ce inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min al-kadhibin. Shi ma ya ce qala ya qawmi laysa bi safahati walakin ya rasulun min rabbil alamin. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa dhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuh wa zadakum basatan fil khalqi basda. Ya gaya musu haka fanadau min kulli nahiyati, ta kowane ɓangare mutanen suka fara kiran annabi Nuhu, ya Hudu, ya Hudu, suka ce ajita na lina budallahu wahdahu.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Gaba ɗaya ya Hudu, ya Hudu, nan su kira annabi Hudu, nan su kira annabi Hudu, nan su kira, gaba ɗaya hankalin su ya ta ya Hudu ajita na lina budallahu, so wai so kake ka zo mana ne mu bauta wa Allah shi kadai, wa nazara marabada ma kana ya abu da aba'una, abin da iyayenmu suke bautawa. To fatina bi mata idina, ka je ka zo mana da abin da ka mana tanadi da shi, in kunta mina sadiqina. Sai ce qala qad waqa alaykum.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
Ai da suka faɗa haka wa qanar qaumi yajtamuna, wa aka dinga zagin sa a ran nan ma, wa yaribuna, aka dinga dukan annabin Allah. Wai duk suna huta ta arjilihim, sai da aka damar malayi a ƙarƙashin kafafunsu. Yana faɗe annabi Hudu ya faɗe, suna tattaka shi da kafa. Hata ya zanna har suke tsammanin annahu kada mata ko ya koma ga Allah. Summa yuwalluna anu rayiki na suka dawo suna dariya, sun kai yi sun kai shi. Fa yaqumu ghayra muktasarin bi fi'lihim. Daga nan da ya dan ji sanyi kuma sai ya tashi ya dawo gida. Falamma aksara alaihim, yayin da suka yawaita masa kullun ya zo sai sun dake yi. Sai suka ce qalu ya Hudu ma jita.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Bayan nan suka ce qalu ya Hudu ma ji'ina bi bayyinatin, ai suka ce ai baka zo mana da hujja ba in ji su. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik, mu ba za mu bar gumakan mu ga wannan zance naka ba.
Wa ma nahnu laka bi mu'minina in naqula.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دوني.
Bima tushriku, suka ce in naqulu, ba komai muke faɗa ba, illa itaraka, sai dai mu muna ganin ka, ba'du alihatina, muna ga kana sukan gumakan mu. Allah ya ce inni ashhadu, da ku shaida, Allah ka shaida, wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni. Daga nan sai ya ce da su fakiduni.
فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Yace shi kenan, tunda yake haka ne, fakiduni, duk tanadin da za ku mun, ku je ku mun. Kar ku raga mun komai. Summa la tunzirun, inni tawakkaltu.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Inna rabbi.
إن ربي على صراط مستقيم.
Inni tawakkaltu ala Allah. Yace ni ba na dogara da sarki Allah, rabbi ubangiji na, wa rabbukum shine ubangijinku. Ma min dabbatin, babu wata dabba, illa huwa akizun bi nasiyatiha. Allah yana riƙe da makwarkwadanta. Inna rabbi, ubangiji na, ala siratin mustaqim, yana nan akan tafarki madaidaici haka yin.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا.
Inna rabbi.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
To a nan annabi Nuhu da ya gaya musu haka, fa amana bihi fi zalika al-yawma rajulun. A ran nan kuma aka samu wani mutum ya ƙara ba da gaskiya, wannan faman da ya an samu mutum ɗaya. Yuqalu lahu, sunansa Nuhailu. Qala, ya ce walam yazal Hud fihim, annabi Hud bai guye ba, ya hazurhum, yana tsawatar da su, wa yanzuruhum al'azaba, yana cewa azaba zai zo 70 ama, yana bugawa da su shekara 70 aka yi. Falamma ra'a annahum la yu'minuna, yayin da ya ga lalle mutanen nan ba su da niyan ba da gaskiya da Allah ta'ala, sai annabi Hud ya roki Allah an yabtalihim bil qahdi, Allah ya jarrabe su da fari. Fa in amanu, sun ba da gaskiya, Allah ya ɗauke, wa illa, idan ba haka ba, yuhlikuhum bi azabin, a halakar da su da azaban da lam yuhlik bihi ahadun qablahum, wanda ba taɓa yi wa wani wannan azaba gabanin su ba, wala ba'dahum, ko bayan su. Fastajaba Allah ta'ala du'aahu, sai Allah ya amsa addu'ar annabi Hudu. Wa amarahu, Allah ya umarce bi tizalihim, annabi Hudu ya guye ƙyale mutanen, bi man ma'ahu, da wanda suke tare da minal mu'minina, na mu'mini. Fa atazalahum, annabi Hudu ya gushe. Fa amsaka Allahu alaihim amruhum madaru, Allah ya riƙe musu ruwan sama. Wa ajdabal ardu, ƙasa yayi fari. Wa lam tumbit, ƙasa bata tsiro ba. Wa mata amat mawayi, gaba ɗaya dabbobin su suka mutu. Fa sabaru ala zalika 4 sinina, shekara 4 suka yi akan haka. Hata ya izu min anguzin, sai da suka fi da rai ma da cewa fa lalle ba za su rayu ba. Wa hamu an yu'minu, suka ce kai, wai me muke jira? Suka je gurin sarkin, dabbobin su suka mutu, yunwa ya kai yunwa, gaba ɗaya garin suka zo, sarki, ko mu ba da gaskiya ne? Wa hamu an yu'minu, ko mu ba da gaskiya? Suka maza suka zo suka ce mu ba da gaskiya. Fa nahawul maliku an zalika wa sabara, sarkin ya ce kar ku ba da gaskiya, mu dan yi haƙuri dai. Ka da ku ba da gaskiya. A wanda ya di ra imana di kanadi no dai kamar ku yi haƙuri, ku dage dai, mu dage dai. Shekara 4 ana yunwa, mutanen sun ce sarki, dabbobi sun mutu, mun imani mana. Annabi Hudun nan in mun yi imani ya mana addu'a Allah ya ɗauke. Zai ce ku yi haƙuri dai, mu yi haƙuri dai. Shi kenan, ku yi haƙuri dai. Suka ƙara haƙuri, suka ƙara haƙuri, haƙurin ya ƙi yiwuwa, an yi, an yi ya.